Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya. Matashiya.
Mujallar Matashiya. Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran Matashiya. A yau Asabar 26 ga watan Rajab shekara ta 1441 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 21 ga watan uku shekara ta 2020 miladiya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ba da sanarwar rufe wasu filin sauka da tashin jiragen sama guda uku a Najeriya. An ba da umarnin rufe filin sauka da tashin jiragen saman ne don hana yaɗuwar annobar cutar mashaƙon numfashi ta coronavirus. Filayen jiragen da za a rufe sun haɗar da na jihar Enugu da jihar Rivers, sai kuma filin sauka da tashi na Malam Aminu Kano da ke Kano. Hukumar kula da sufurin jiragen sama a Najeriya ta ce rufewar za ta fara aiki ne daga yau Asabar, tare da bayyana filin sauka da tashi na Abuja da Lagos a matsayin waɗanda za a ci gaba da amfani da su, kuma duk da haka ba za a bar ƙasashen da aka hana shigowa Najeriya su sauka a ciki ba. A wani labarin kuma, gwamnatin jihar Kano ta ba da sanarwar rufe makarantu a faɗin jihar. Kwamishinan ilimi a jihar, Sanusi Sa'idu Kiru, shine ya ba da sanarwar hakan tare da umartar iyaye da su ɗauko 'ya'yansu daga makarantun kwana daga gobe Lahadi. Ya ce za a rufe makarantun ne don kare kai daga kamuwa daga cutar COVID-19, ba don saka firgici a zukatan jama'a ba. Sannan ya yi kira ga iyaye da su kasance masu kula da tsaftar 'ya'yansu akai-akai don gudun kamuwa da cutar. Za a rufe makarantun ne daga ranar Litinin 23 ga watan da muke ciki. Haka zalika, a babban birnin tarayya Abuja kuwa, hukumomi sun ba da umarnin rufe makarantun ne tun a jiya Juma'a. Akan wannan batu na cutar sarƙewar numfashi mun tattauna da jama'a, ga kuma abin da suke cewa.
Saboda haka wannan abin tsakani da Allah abu ne mai baƙin ciki da tashin hankali. Sannan amma shi maganin abin baƙin ciki da tashin hankali, musamman a wajen musulmi na duniya, to idan ya samu, to addu'a da komawa ga Allah da gyara kurakurai su ne mafita.
Wannan cuta, ko kuma in ce ma misali annoba babba da ta shigo mana ta sarƙewar numfashi, gaskiya lillahi wa rasulihi da na ji ta ni kaina sai da na girgiza, domin ta tuna min da waɗansu shekaru baya can.
Mun ji abin nan katsahan ya zo mana. So kullum muna ta addu'a, muna ta iyayenmu akan wannan al'amari, kada Allah ya kawo mana shi ƙasarmu Najeriya da jihar mu Kano. So kuma ita gwamnati ya kamata ta kula da kyau.
Zai mana ciwo mu da muke nan musulmi mu ji cewar abin ya shafi ƙasar Saudiyya, ya shafi ƙasashen musulunci. Ba ya shafe su kai tsaye ba, har ta kai ga su dakatar da wasu abubuwa na ibada a dunƙule, sai dai kowa ya a gidansa. Wannan shi ya fi min rashin daɗi.
Gwamnatin jihar Kaduna ta shawarci shugabannin addini da su dakatar da mabiyansu haɗuwa a wuraren ibada don daƙile yaɗuwar cutar mashaƙon numfashi ta coronavirus. Cikin wata sanarwa da aka fitar mai ɗauke da sa hannun gwamna ya umarci shugabannin addini a Kaduna da su dakatar da mabiyansu halartar tarukan addini, ciki har da masallatan Juma'a. Sannan masu halartar coci don yin ibada ma za su dakata da zuwa daga ranar Litinin 23 ga watan da muke ciki. Sanarwar ta ƙara da cewa akwai masallatai masu daraja da aka rufe a Saudiya saboda gudun yaduwar wannan cuta. Haka zalika an rufe manyan coci da dama a wasu ƙasashen don gudun yaduwar cutar. Haka kuma gwamnatin ta ba da umarnin rufe dukkanin makarantu a faɗin jihar biyo bayan ci gaba da barazanar annobar cutar coronavirus. Sanarwar ta ci gaba da cewa ma'aikatan lafiya su ne suka ba da shawarar dakatar da dukkanin taro wanda ya zarta mutane 50, kuma ta haka ne za a iya shawo kan annobar cutar mashaƙon numfashi ta coronavirus. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bayyana ra'ayinku ta Ta hanyar aiko mana da saƙo akan lamba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya
na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa,
gami da faɗakarwa,
sadarwa,
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu.
Ko sauraron mu a Matashiya Rediyo.
Ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta.
Kamar YouTube da sunan mujallar Matashiya.
Da kuma Facebook shi ma mujallar Matashiya.
Ko a Instagram a mujallar Matashiya.
Har ma da Twitter @mmatashiya.
Kada ku sake a barku a baya.
Domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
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 Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Yaɗa labaran ƙarya ko yin kalaman ɓatanci koma baya yake kawowa ga ƙasa. Mu guji yaɗa labaran ƙarya, aikawa, wallafawa da kuma turawa ga 'yan uwa da abokanan arziki da suke ma'amala a dandalin sada zumunta. Domin hakan na iya kawo tashin hankali ga ƙasa ko kuma koma baya a dukkanin ƙasa baki ɗaya. Mu taimaki ƙasarmu da al'ummarmu da ma addininmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da kuma kalaman ɓatanci. A kowane lokaci jami'an tsaro a shirye suke domin karɓar ƙorafi kan kalaman ɓatanci ko kuma yaɗa labaran ƙarya. Taimaki ƙasarmu da addininmu da ma 'yan uwanmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da yin kalaman ɓatanci. Domin hakan zai taimaka wajen ɗaga martabar ƙasarmu a idon duniya. Rage yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci zai taimaka wa jami'an tsaro wajen gudanar da aikinsu na samar da tsaro a ƙasa baki ɗaya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci na rage ƙimar ƙasa a idon duniya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci banda ne.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
To barkanmu da dawowa. Wasu masu tuka babura na haya da aka fi sani da acaɓa a Bidda a jihar Niger sun ƙone ofishin kula da haɗura ta ƙasa wato Road Safety a Bidda. Mutanen dai sun fusata bayan rasa ran ɗan uwansu da suka ce ma'aikatan ne suka yi sanadiyar mutuwarsa. Suka ce ɗan uwan nasu ya biyo hanyar da ba hannunsa ba, a nan ne kuma ma'aikatan suka buɗe masa ƙofar su a yayin da yake tafiya, sanadin da ya yi har ya rasa ransa, kamar yadda jaridar The Nation ta rawaito. Wani da lamarin ya faru a kan idansa ya ce sun buge shi a kai, wanda hakan ya yi sanadiyar mummunan raunin da ya kai ga rasa ransa.
Shugaban ƙungiyar masu hayar babur ɗin acaɓa a Bidda, Umar Ama, ya musanta zargin inda ya ce babu wasu 'ya'yan ƙungiyar a lokacin da aka ƙone ofishin hukumar. Sai dai har wannan lokaci da muke kawo muku wannan labari ba mu samu jin ta bakin mai magana da yawun hukumar ba. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun hallaka wasu mutane a garin Malele da ke ƙaramar hukumar Maru a jihar Zamfara. Maharan sun fara harbin kan mai uwa da wabi. Wani mai suna Ya'u Muhammad ya bayyana wa jaridar Daily Trust cewar maharan sun tafi da shanu masu tarin yawa. Haka zalika a garin Babban Kwari ma 'yan bindigan sun kai hari inda suka halaka mutane 5 a ciki. Maharan dai sun kai harin ne a kan babura kuma suka fara harbin kan mai uwa da wabi a garin. Kwamishinan tsaro a jihar Alhaji Abubakar Dauran ya bayyana cewar mutane 7 ne suka rasa ransu a tagwayen hare-haren da aka kai. Waɗannan hare-hare su ne suka zo tun bayan da aka samu sauƙin kai hari a jihar Zamfara. Da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran a wannan lokaci. A madadin dukkanin abokan aiki, suna Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.